أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana lalai marhabin zuwa ga majalisin tafsiri na watan Ramadan da ke kulluwa shekara-shekara a wannan masallaci, Masjidin Sahaba, da ke wannan unguwa ta Kundila a kan titin Maiduguri a nan birnin Kano. Gaba ɗaya ina ƙara mana gaisuwa har wa yau dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 24 daidai ga watan Ramadan. Rana ce haka, halas. An gare. Wanda ya samu galaba ya samu, Allah ka samu na cikinsu. Wanda kuma ragwanci ya danne shi, ya danne shi. Allah kar ka samu kasance haka. Ina tambayoyin mu? Wa alaikum assalam.
Mai tambaya na tambaya cewa, malam, ina so na san haƙƙi da yake kaina na iyaye na da haƙƙi na a kan iyaye.
Wannan magana ce mai muhimmanci mai kuma faɗi, wanda watakil a majalisi na ɗan mintin da aka ke mu tambaya ba zai isa ba, amma a taƙaice dai iyaye haƙƙinsu a kanka na da yawa. Farko, dole ka yarda ka sallama cewa na gaba da kai suke. Sun haife ka, sun maka tarbiyya, sun kula da kai, sun sha wahala kan ɗaukan ɗawainiyarka. Saboda haka haƙƙinsu a kanka babba ne. Ko ba a ce komai ba, uwa, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Saboda haka haƙƙinsu na farko ka tabbatar ka yi iƙrari da darajarsu a kanka, ɗaya kenan. Na biyu, yi musu ɗa'a kan duk abin da suka ce in ba sabon Allah ba. Kuma ai da wahala a ce iyaye masu imanin su yi umarni da saɓawa Allah. Yana daga cikin ɗa'a gare su kar ka ɗaga musu murya. Duk yanda kake ganin maganar da suke yi a ganinka a matsayinka na wayayye ba daidai ba ne, ka bari sai sun ƙare tuku. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, har zuwa ƙarshen cikin sura mai lamba 17. Kuskure ne a ce iyayenka suna sa ragga, tufafi tsofaffi yagaggu, kai kana sa kyawawa. Cin amana ne a ce suna cin abinci mara kyau, kai kuma kana cin abinci mai kyau a cikin birni, sai abin da suke kira the best dishes. Kuskure ne a ce kana da likita mai kulawa da lafiyarka na musamman, su kuma ka ce a ba komai, ai tunda mutanen da ne. Kuskure ne a ce kana zaune a gida ƙerarre, rantsatsen gida, su kuma gidansu cike da kunkuniya da ciyayi, ka ce mutanen da ne. Wannan adireshi ne na wannan ɗa taɓaɓɓe ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma ta ina za ka samu aljanna? Ya kai ɗa, ta ina? Na taɓa gaya muku, wani yaro ya ce da ni, malam, babana ne, na zo na ɗauki albashi na farko sai ce in bashi. To shi ne nake tambaya, ya zai mai haka? Na ce amma kai ko ɗan banza ne kai. Haka na gaya masa. Ce uban nan naka da ya wahala da kai shi, yanzu in baka fata ce da kai magana kenan, kai ɗan banza ne kawai, shi kenan magana ta gare. Ya wahala da kai, ya haife ka, makarantar shi kai ka, ya sha wahala. In ya ce albashinka ma na shekara guda ka bashi, ka isa ka ki? Anta wa maluka li abik. Amma ka bar mamaki daga ka bani mamakin wannan tambayar. Dan ya ce ka bashi? To amma kai kuma mahaifi da iyaye, an ce idan kuna son a yi muku da'a, ku yi umarni da abin da za a iya. Idza turidu an tuta'a falta'mur bima yustata'. Baka ce da ɗanka je ka ciro min wancan tsauni ɗin, in baka ba zan tsine maka. Allah, ba zai yi wa misali. Ba za ka umarci ɗa da yin abin da Allah bai ce ba, idan baka aski gemunka ba zan la'ance ka, la baka da iko wannan misali, wannan umarnin Ubangiji misali fa. Kai ke kenan kullun cikin hijabi da niqabi, Ya za a yi samari su ganki ma har su soke? Akwai iyayen da ke takama kansu ya waye da suke faɗin wannan. Yarinya ta ɗaga mana, ce to ba za ki musu da'a ba, don sun shiga gonar Allah kuma ya nuna sun jahilci Allah mahalicci. Da haka daga cikin haƙoƙin iyaye kenan a kanka. Kullum ka yi musu addu'a ta gari. Kullum ka je da safe ka gaishe su. Nawa ne cikin 'ya'ya a yau suke ci, baba kawo hula kan wanke maka, kawo rigar kan wanke maka? Ko ba za ka wanke ba, kuɗinka ya wanke, ka biya kuɗin su kola da ko misali. To wannan kenan, haƙoƙi kenan nasu a kanka kaɗan na gaya maka, haƙoƙinka a kansu. Wani yaro ya kawo, wani mutum ya kawo ƙaran ɗansa gun Sayyidina Umar, ya ce, ya sarki musulmi Umar, ɗana gashi nan bai min ɗa'a ba. Sai Umar ya ce, sai yaron ya ce, ina da tambaya. Ya ce, na'am yaro. Ina so in sani mu ma 'ya'ya muna da haƙoƙi akan iyayenmu. Ya ce, ƙwarai kuwa. To sarkin musulmi, ina so in sani. Ya ce, da farko ka zaɓar ma uwarka, wato ɗanka uwa ta gari. Ya ce, to babana bai min haka ba, gashi nan zaune. Na biyu, ya zaɓar masa suna mai kyau. Ya ce sunan da ya san ba mai kyau ba ne, gashi zaune. Na uku, ya yi masa tarbiyya, ce bai jibinta wanda zai karantar da ni addinin Allah ba. Sai na Umar ya ce, to ai ka zalunce shi, baka yi masa abin da zai maka da'a ba, sannan ka zo kana kuka. Kenan kowa da haƙoƙi da ya kamata a kiyaye. Allah ka ba mu ikon saukewa da kiyayewa. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace fatan malam ya wuni lafiya.
Barakallahu fik.
Aya ta 3 da muka karanta jiya. Yake cewa malam, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Sai kuma yace fankihu ma taba lakum.
Na'am.
Yace alaƙar
Eh, abin da ke akwai shine malaman asbabun nuzul sun ce fa in khiftum alla tuqsitu fil fankihu ma taba lakum. Mutum ne yake da wato mareniya ƙarƙashinsa, mareniya tana ƙarƙashinsa wadda akwai aure tsakaninsu. Na fata an gane? Mareniya ce. Ko dai mareniyan nan akwai dangantaka ta jini amma akwai aure tsakaninsu. Ko kuma ya kaddara ya ɗauko ta gidan marayu, mareniya ce. To sai mutum ya aure ta, amma yana jin tsoro ganin cewa ƙarƙashinsa take, zai iya zare mata ido ya hana mata haƙoƙinta na matar aure. Ka ji alaƙa. Sai Allah ce, to idan kuna jin tsoro ba za ku yi adalci ba saboda kana ganin ba sa'a ka bace ta fuskar dangantaka, to ku ji ku aure abin da kuke so na mata wanda ba marayun ba ne su. Ka gane alaƙar kenan ko? Saboda idan kuna jin tsoron ba za ku adalci game da su ba, to ku aure ma taba lakum minan nisa mathna har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce alaƙa tsakaninsu. Kawai kallon mareniya da zai aura mai rauni ce, kila zai kasa mata adalci saboda ganin ita yarinya ce mareniya miskiniya. To dan kurku na rashin adalcin, to ku bar su, ku je ku auren da suke ba marayun ba ne, suna da iyayensu. Za ka ji shayi yi mata abin da yake ba daidai ba. Wannan shine alaƙa tsakanin ayan da ma'ana, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina neman ƙarin bayani akan dyeing na gashin kai da kuma ƙarin gashi na mata.
In ka ce dyeing shine wato rini, rina gashin kai. Gashin kai furfura ta yanda gaba ɗaya fari ne fat. To ana son a jirkita shi ne da hinna, lalle ko farin gemu ya zama fari sal gaba ɗaya, to sai ka sa hinna, amma haramun ne ka sa baƙi ka rina shi. In har za ka yi, to ga abin da za ka yi. Haka su ma mata laifi. Akwai wasu za ka iske matan sai su je su sa yarinya ƙarama 'yar shekara 18 ga gashin kanta fari sal, wai style. Ka wannan yahudanci ne ba musulunci ba. Ka bar gashi ya tafi yanda mahalicci ya tsara, sai abin da addinin ya ce a yi masa. Araftum? Dangane da kuma ƙarin gashi, shi ma baya halatta. Allah ya la'anci alwasila wal mustawsila. Mai sadar da baƙon gashi zuwa gashin asali da wanda aka yi mata. Wani lokaci za ka iske a inda suke da hair salon, ɗakuna na gyaran gashi, akan ma ɗauko gashin mataye da suka mutu gawawwaki. Sun ba da gashin nasu, a sarrafa mai rai ta sa. Ko a ɗauko gashi na wata dabba. Duk dai ƙoƙari yake a kwaikwayo wanda suke ba musulmi ba, Allah kuma ya hana koyi da kafirai, wanda duk aka ƙara mata gashi da irin wannan yanayi tana fuskantar la'ana ta Ubangiji, ba kuma burgewa ba. Allah ka tsare muka kare. Ta doyi Allah ka biya mana bukatunmu, ka sa mu dace.
Allah ka datar da mu wajen fassara Qur'aninka yadda ya dace ya rabbal alamin, ka kiyashe mu kuskure da kuma ruɗu irin na rai. Allahumma amin. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya cewa Allah ta'ala ya ce, Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka al aqrabun. Har zuwa ƙarshe aya mai lamba 7. Ma'ana mazaje, malaman asbabun nuzul sai Ibn Jarir cewa ta sauko ne domin ya kasance Larabawa a jahiliyya, mushrikan Makka, idan mutum ya mutu ba sa yin rabo ga mata da yara ƙanana, ce manya ake ba su. Ke mace ce, tashi ba za a baki, kuma mijinta ne. Kai yaro ne, ban da kai, kuma uban shi. Su ake baiwa? Mazaje ɗan rijal, saboda wai suke yaƙi, suke taran kaifi. So daga tunani irin nasu, su suka fi cancanta a raba da su. Allah ya ce a'a. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasib. Ya tabbata ga mazaje rabo na daga abin da iyaye suka mutu suka bari da kuma makusata. Walin nisa'i nasib, su ma mata suna da nasibin rabo na daga abin da iyaye suka mutu suka bari da makusata. Karka ce sai kuɗi mai yawa. Malam Nasir Sa'adi sai ce dan kar ka ɗauka kuɗi mai yawa ne, sai ce mimma qalla min aw kathura nasiban mafruḍa. Ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne. A taƙaice wannan aya ce da ke fayyace cikar adalci na rusa abin da jahiliya suke yi idan aka mutu su hana mace ainihin wato gado, su hana yara. Za mu ji nan ga masu gado. Nawa ne ke cin gado? An ce mutum 10 ne, yadda Imam Rahabi ya ambace su, aka ƙara 5. Mata kuma mutum ainihin 7 ne, aka ƙara 3, kuma da me ke sama a ci gado? Tunda ayar ta magana akan wannan al'amari mai haɗarin gaske, harkar gado. To wannan ita ce ma'anar magana. Je ga aya ta gaba.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. Idan ‘yan uwan zumunta shine ulul qurba kenan, ɗan wa, ɗan ƙani, ɗan yadiko, ɗan kaza kaza, idan suka halarci alƙisma wajen rabon gado, Su ba masu gadon ba ne, kawai ɗan uwan jini ne, da kuma marayu suka zo wurin, da miskinai, to farzuquhum min, ku dan musu dan hungo hungo. Kar su ga an raba kuɗi ma dudu su tashi fankan fayo. Misali an raba zakka ta, ai an raba misali gado ta miliyan 5, miliyan kaza. Suna kallo an raba wani nashi ne, wani ya da kaza. Su kuma su kaɗa riga su tashi. To saboda adalci na musulunci ce a kuɗan ba su wani abu daga cikin wannan abu ɗin. Tunda Allah ne ya halatta, magana ta ƙare. Kuma ku gaya musu zance mai kyau, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ga ɗan abin da ya samu ku haƙura da shi, kun san dukiyar gado ne. Wannan idan aka yi shi, Ba cin dukiyar maraya ba ne, dan mahalicci shi ya ba da izini. Idan kana da dalili, Allah ne ya faɗa, ai magana ta riga ta ƙare. Ai dama kullum qul hatu burhanakum aka ce, ku kawo dalilin. Araftum? Kenan wannan ya nuna mana wajen rabon gado babu laifi dangi su halarci wurin. Haka marayu, haka miskini. Kaga sai aka ambaci jinsi na mutane biyu waɗanda rauni kan kai musu fafara. An gane ko? Wato marayu da miskinai. Da miskini da faƙiri, wa ya fi talauci ne? Na'am? Da miskini da faƙiri, wanne ne ya fi talauci? Faƙiri ya fi talauci. Domin ya ce wa amma safinatu fakanat limasakin. Jirgin nan da ka ga na fasa a ruwa ai na miskinai ne. Suka ce, a miskin da jirgin ruwa? Ashe kaga shi ya fi faƙiri misali wadata kenan. Ala kulli hal dukkanin su mawadata ne. Idan suka halarci rabon gado, to ku ɗan ba su wani abu ɗan kaɗan ciki, da fata an gane ko? Sannan ku gaya musu magana wadda take mai kyau. Ci gaba.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Waɗannan da suka bar wato zurriya mai rauni a bayansu, to su yi kaffa kaffa wajen yin wasiya kar su yi zalunci. Shine wal yakhshal ladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Malamai suka ce ana nufin mutum ne ya halarci halartacce. Kun gane Hausa? Waye halartacce? Wanda ajali ya halarto shi, ana ce da shi halartacce. Allahu akbar. Shine muhtadir. Duk alamun mutuwa ga sun bayyana gare shi. To sai abokinsa ya kai masa ziyara. To wane, ga halin da nake ciki, ina wasiya kan kaza. To wanda ke wurin ya gaya masa gaskiya, ka yi wasiyan da babu cutar da na bayan ka fa akai. Shine ma'anar ayar. An gane? Waɗanda ko da sun bar zurriya masu rauni a bayansu masu, to su ji tsoro. Suna jin tsoron me zai faru da su. Falyaqulu qawlan sadida, a su ji tsoron Allah su faɗi magana wadda take daidai. Eh, na yi wasiya da kaza. Misali, bari in tambaye ku. Wasiya duka duka kar ta wuce nawa a dukiya? Na'am? Kar ta wuce thuluthi. Saboda hadisin wa? Ku tuna mana. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce manzon Allah ya ziyarce ni bani da lafiya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a dalilin haka sai na ce, ya Rasulullah, kaga halin da nake ciki, kuma na fi kowa dukiya a nan. To ba ni da mai cin gado in ban da yarinya ƙwaya ɗaya. In raba dukiya ta biyu in bayar? Ce la. To in raba gida biyu in ba da biyu cikin uku? Ya ce la. To in raba gida uku in bayar da ɗaya cikin uku? Sai ce eh, ka shi ma yana da yawa. An gane ko? Ya ce yana da yawa. As-thuluthu wa thuluthu kathir. Ka bar magadanka cikin wadata ya fi ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Daga nan fuqaha'u shari'a suka gano ashe in har za a yi wasiya daga dukiya kar ta wuce ɗaya cikin ukun abin da aka mallaka. Kenan idan har mutum ya mutu ya bar miliyan 300, kuma yana son ya yi wasiya da wannan kuɗin ga masallaci ko makaranta ko aikin alkhairi ko yana da magada. To kar ya yi wasiya da abin da ya wuce ɗaya cikin ukun wannan kuɗi mai yawa. Nawa kenan? Na'am? Menene one third of 300 million? Na'am? Miliyan 100 kenan. To in zai wasiya kar ya wuce wannan. Nan ma ce kai, ai yana fa da yawa. Har aka ce ina ma dai mutum ya zabtare ya rage. In har uba zai yi wasiya da abin da ya wuce ɗaya cikin ukun dukiyarsa, an ce ‘ya'ya suna iya ce, "Baba, kar ka yi haka." Su taka masa burki. Ba rashin da'a ba ne, suna son su mai da shi zuwa ga hukuncin Allah da manzo ne. Nawa muke karanta waɗannan dokokin duka? Araftum? Wasiya sai mutum ce ya yi wasiya, ya yi wasiya a ba ɗan shi kaza.
Yayi? Saboda me? Saboda la wasiyata, ai ba mai gado ana masa wasiya ne? Ya ce ya yi wasiya a ba matarsa. Matarka tana da rabo nasiban mafruza, ba a wasiya. In ka ji wasiya, wanda ba shi da gado cikin dukiya ne. Na fata an gane ko? To shine ainihin ma'anar ayar. Wato idan kuka halarci waɗannan mutane, to ku yi musu wasiya su faɗi abin da yake shine daidai. Ina fata an fahimci ma'anar ayar. Innal ladhina ya'kulun.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladhina, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda ke cin dukiyoyin marayu da zalunci da fin ƙarfi da nuna isa, to su ji da kyau. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, ba komai suke ci a cikinsu ba sai wuta. Kuma mun faɗa jiya, ba sani ko shekaran jiya, ba a cin dukiyar maraya sai da dalili nawa? Kun tuna? Nasaitum? Na'am? Ɗayan dalili uku. Ko dai mutum na ta'amuli da dukiyar maraya a ce to, da Allah ka ɗauki dukiyar nan kai kasuwanci, ya ce to a biya ni. A dole ya yi ƙodago a biya shi ladan aiki. Ko ba a biyansa komai, amma tun da shi ke shan wahala ya cire na ci da sha. In zai je kasuwanci da dukiyar maraya ya ɗebi kuɗin hotel, na ba kuwa biyan shi. Na uku, rance, shi kuma da ƙa'idodi masu zafi dangane da haka. Amma kawai don yaro yana maraya a danna dukiyar ko a hana wato ainihin raba gadon, a yi wuru-wuru, a nuna fin ƙarfi saboda maraya ne kawai. Ba inda zai kai kuka, ai Allah ya riga ya ji kukan shi, ya ce masu yi wuta suke ci. Wanda ya zaɓar ma kanshi ya samu bushewar zuciya, ya danna maraya ya ƙwace dukiyarsa, to ai shi kenan. A ƙashin gaskiya ma, masu danna marayu Allah ya ce ba su ma yi imani da ƙiyama ba. Ina ne faɗa ka? Ya ce, ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim. Ko ka san wanda ke ƙaryata addini, ƙiyama ake nufi, baka san shi ba? To su ne wanda suke hankaɗe maraya daga haƙƙinsa, su kore shi, je kai abin da za ƙarfi ya ci. To a gaya musu waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, abin da suke ci a cikinsu wuta kawai suke ci. Kuma wasa yaslauna sa'ira, za su babbaku a wuta mai tsananin ƙuna, za su soyu, su toyu, ba su da mai taimako, ba su da mai agaji. Allah ta'ala ka tsare mu ka kare mu. Amin. Ci gaba.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. فإن كان له إخوة فلأمه السدس. من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما.
Wannan aya mai tsayi, aya mai lamba 11 da wadda ke biye da ita ta 12 da ayar ƙarshe a wannan sura, su ake kira ayoyin rabon gado gaba ɗaya. Su ne guda uku ne. Da yusikumullah, da ta biyu, da kuma ainihin ayar kalala. Ana kiransu ayoyin mirathi. Al-Imam al-Bukhari akan wannan aya fi da hadisi, hadisi mai lamba 4577 a cikin kitabu tafsir cikin Bukhari, sai ce babu yusikumullah, haka ya tarjama babu. Araftum? Ya koro hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ya ce adanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ziyarce ni, inji Jabiru. An gane ko? Wa Abu Bakrin, shi da Abubakar Siddiq, fi Bani Salima, a unguwar mu, unguwar Banu Salima. Unguwa ce ta kabilar Khazraju. Mun faɗe su kwanaki na jin shekaran jiya, Banu Salima da Banu Haritha. To shi Jabiru madani ne, ansari ne, kuma ba Khazraji ne. Araftun? Sun kai min ziyara da shi da Abubakar Siddiq, sai ce mashiye ne, suna tafiya a ƙasa suka kawo min ziyara. Kaga wato annabi saboda hali irin nashi sallallahu alaihi wasallam yana kai wa sahabbansa ziyara, musamman ba su da lafiya. Sai ce fa wajadani annabi sallallahu alaihi wasallama la a'qilu, sai annabi ya tarar da ni na suma a lokacin, ba na hankalta, ban san wane ne a kaina ba, in ji Jabir. Fada'a bima'in, sai annabi ce ku kawo min ruwa. Fatawadda'a min, yi alwala da ruwan. Thumma Rasha alai, ya ɗibi ruwan ya ɗan watsa min, ya yafa min aka. Fa afaqtu, sai na farfado, in ji wa Jabir. Fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ma ta'amuruni an asna'a fi mali? Ya manzo Allah, to wace shawara zaka bani, me zai game da dukiyata? Ga dukiyar kuma ina ganin kamar ko ajali ne. Annabi ya ce Allah zai saukar da bayani, sai saukar da wani ayyusi kuma na fara. Su kaga sahabbai kenan. Su kawai wato sha yanzu magani yanzu nan ne. Kayan su kan kwanci ne a gindin mai kaba. Shi yasa suke da alkhairan da ba waɗanda suke da shi irin nasu idan in ba annabawa ba ne. Wannan hadisin Jabir kenan, kuma na gaya muku hadisi mai lamba 4577, kitabun tafsir na al-Imamu al-Bukhari. Ba shi kaɗai rawaito ba, da sauran malamai sun rawaito wannan hadisi. Shikenan. Ayar rabon gado, to mu tsaya to menene gado? Menene gado? Nawa ne sharuɗan gado? Ina rukunan gado? Su ake cin gado? Ko muna raba gado yadda ya kamata? Allah ya magana kan gado. Gado dukiyar da wanda ya mutu in ya bari ne za a hau kansu bisa cancanta ɗayan uku. Ba a cin gado sai da dalili ɗayan uku. Haka al'imamun Rahabi ya faɗa. Ya ce, asbabu mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Abin da ke sa a ci gado uku ne. Asbabu mirathil wara thalatha, in ji al'imamun Rahabi ba Shafi'i. Abin da ke sa a ci gado uku ne. Wahiya suna nikahun, aure. To, tsakaninka da matarka akwai gado. Ashe dalilin cin gado na farko a bayanin Rahabi, nikahun, aure. To wani irin aure to? Auren da ya tabbata bisa dokokin shari'a. Kenan kaga auren shigari baya tabbatar da ainihin gado. Sam, menene auren shigari? Wane ce yani ka bashi kanwarsa, kanwarka, shi ma ya bashi taka, ka bashi tasa. Ba gado tsakanin ku. Mun yi trade by barter kenan. To wannan ba aure ba ne, auren shigari. An ce da shi shigari wato daga kafa. Yanda kare in zai fitsari ke daga kafa, to ya an dage sadaki ba da shi ba kenan. La yajuz. Auren mutu'a da shi ake yi ba aure ba ne. Baya tabbatar da tawarrus, dan ba aure ba ne. Ya tabbata haramcinsa. Komai abin da aka faɗa kuwa na ƙararai da murda ainihin nasi.
Ina fata an gane ko? To, auren misiyar fa, me shi? Mace ta ce to, mu yi aure amma ba sai ya kwanta da ita ba, ba sai ya ba ta ci da sha ba, ita dai matarsa ce kawai. Misiyar ke ya halatta? Me yasa kace la? Ta ce ta yarda saboda na'am. Na'am. A wannan haƙoƙi ne ai. Mi'ara guda huɗu, maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Sai ta ce duk ta yafe. A to haƙƙin ta ne ta ce ta yafe, akramakallahu ya rayu. Eh? Gaskiya an yi saɓani ne akan matsalar. Wasu na cewa kai, ai akwai cutarwa gare ta, ta shi ita yadda ai to. Gaskiya dai muna ganin kar a yi shi. To in har an yi gun waɗanda suke ganin babu laifi akwai gado. A taƙaice dai abin da ke sa a ci gado na gaya muku guda nawa ne? Uku. In ji Imam Rahabi. Ya ce asbabu mirathil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Waɗannan uku su ne abin da ake kira causative agent na inheritance. Su ke sa a ci gado. Farko aure. Na biyu wala'i na sa a ci gado. Menene wala'i? Wato dangantakar da ke tsakanin bawa da ubangidan shi lokacin da ake da bautar kenan. Idan mutum yana da bawa, to wannan bawa idan ya mutu ya bar dukiya wanda zai gaje shi wannan ubangidan nashi ta hanyar wala'i kenan. Shine wa wala. Na uku nasab, dangantakar jini, alaƙarka da babanka da ƙaninka da sauransu. Malam ya ce babu abin da ke sa a ci gado idan ba waɗannan guda uku ba. Kun ji wannan kenan. Akwai kuma abin da ke hana cin gado. Su ma guda uku ne. Ya ce wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fa fan fa laysa shakku kal yaqin. Abin da ke hana cin gado guda uku ne. Riqun, bauta. Tunda shi wancan bawa da ke ƙarƙashin ubangidansa, yau ai da kai da kaya mallakan wuya ne. ‘Ya'yansa ba sa cin gado ko da dai ubansu ne, amma suna da wato suna yana ƙarƙashin wato ubangidansa ne. Riqun kenan. Ban gane ko kun gane ba. Riqun ɗaya kenan. Na biyu wa qatlun, da kisa. Duk wanda ya kashe wanda zai gaje shi to sai a haramta masa gado. Misali wani yaro fitinanne ya kashe uban shi, ya ce to ya ƙi ya mutu, shi za nake son ci gado da wuri misali. To tun da ka kashe shi sai a haramta maka cin gadon kuma. Har suka ce manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Wanda ya gaggauta abu kafin lokacinsa sai a masa uquba ta hanyar hana mai. So kisa na hana. Ko mace ta kashe mijinta a'udhu billah, ko kuma kishira ka. A taƙaice kisa kan hana gado. Sannan na uku waqtilafu dini, bambancin addini. Wani ya auri Kirista ko ba Yahudiya, dalilin sa ai ana auren alkitab. Okay. To idan ta mutu ba gado tsakanin. Tare da mun ce aure ko? Eh to ai auren sai musulmi da musulmi misali. Waɗannan guda uku, uku abin da ke sa a ci gado, uku abin da ke hana mai cin gado. To shin menene shi kansa gado? Ai mun faɗa ai. Ina rukunnan gado? Farko a tabbatar da mutuwar wanda za a gada. An gane? Ah, to ka gaji wanda ke da rai? Kafin mutum ya ci gadon wanda zai gaje shi, mata ta gaji miji, miji mata, ɗa uba, uba ɗa, sai an tabbatar da shi almuwarrith wanda za a ci gadon shi sai in ya mutu tukun. Na biyu, a tabbatar da kuma rayuwar shi wanda zai ci gado ɗin. Da haka ne suka ce idan mata da miji, Allah ya kiyaye, suka shiga mota, suka yi haɗari, duk suka mutu, ana zuwa wurin aka rasa wa ya riga mutuwa. In this case babu gado. Ta tashi anan. Saboda mun kasa tabbatar da waye riga mutuwa ta. Amma inda za mu zo sai mu ga ai mijin ya riga ya mutu, wannan kuma tana harbawa last misali numfashin da ta za ta ci gado.
Kun san dalili? Kun san dalili? Ta ina ya riga ta mutuwa? Mun tadda shi, shi ya riga ya mutu cold, ya tafi. Ita kuwa tana numfasawa, kila ma a ce a kai ta asibiti. To a dalilin wannan ramaka ɗin zai sa ita ta shiga. Amma sun mutu kawai, khalas, ba rasa, an kasa tantancewa kawai. Kun gane? Me nake cewa? Rukunan gado, mutuwar wanda za a gada, rayuwar, sannan shi abin da za a gada akwai shi, to za a gaji zero ne? Zai shiga da to me? Ba ko kobo, to magana ta tashi. Eh, ya bar gona, ya bar dabbobi, ya bar garki, ya bar, aha, nan gado ke zuwa. Kun fahimce ni? Kuma wannan gadon da za a yi dole ne ya tabbato mallakansa ne. Ta ya za a gadar da mutane dukiyan aro? Shi yasa idan bashi yayi yawa, bashi na iya laƙume dukiyar gado. Allah ya kyauta. Mutum ya rasu, a'udhu billah, ana bin sa bashin naira miliyan 100. Amma ya mutu ya bar naira miliyan 101. Nawa ne na magada? Sai su yi haƙuri. Sai to abin da babanku ya rasu misali. Shi yasa ka ga wato bashi wani lokaci akwai tonon asiri. Kuma waye zai ci ya kuɓuta daga bashi a yau? Allah ka kyauta. Waɗannan su ne abin da ya kamata mu ɗan kalle su sama-sama game da gado, kafin mu je ga fassara aya ɗin. Ina fata an gane ko? Sannan malamai suka ce, shi fa ilimin gadon nan, shi rabin ilimi ne. Kamar ya suka ce, domin ilimin da ake karantar da mutane sallah, zakka, hajji, kaza, wannan ai kana raye za ka yi ai. Shi ko rabon gado sai idan an mutu, shi ya shafi ɓangare ɗaya ne na mutum. Kowannenmu yana da ɓangare biyu. Ɓangaren rayuwa, yanzu muna raye, za mu koma ga mai duka. Allah ka mana kyakkyawan makoma. Amin. To ashe shi rabon gado ya shafi ilimin da sai an mutu ne tukun. Shi yasa suka ce shi ne ilimin da za a fara rasawa. Bi annahu awwalu ilmin yufqadu fi nasi hatta la yakadu yujadu, in ji Ar-Rahabi. Wa anna zaidan khussa la mahala bima habahu sahibur risala. Za a fara rabuwa da shi. Yanzu sai ka tara mutane da yawa, za a iya maka analysis a fage da yawa. Amma rabon gado keke da keke yana da gautsi. Yasa malaman suna ma jin tsoron rabon gado. Ko ni kai min tambaya ban fiye son ansa rabon gado ba, kawai nan take. Na fi so na yi bincike saboda Allah da kanshi ya raba kuma ya san da zama annabi shi. Kar kai gaggawa. An ce akwai sahabin da ya taso daga Iraq ya ba da amsar rabon gado, yana, ka duba lokacin da ba mota, da ya zo Madina aka ce, "Kai, ai kai kuskure." Sai ce, "To ga kayana, ku gaya ma iyali ba zan shiga gida ba, zan koma in gyara kuskuren da na yi." La ilaha illallah. Saboda abu ne mai sauƙi ka ɗauki wanda ba shi da haƙƙi ka ba shi. Shi yasa muna kira ga 'yan uwa alƙalai masu albarka masu daraja a ƙara zurfafa ilimi kan wannan mas'ala. A nisanci karɓan tumuni ko kaza kaza. Har muna samun labari wai akwai alƙalan da mun tabbata na kirki ba za su yi haka ba. A ce, "To in kana so ga rabonka, amma nawa za ka bani?" Ni wani magana da na ji ta girgiza ni, ce, "Alƙali musulmi ya yi wannan abu ɗin?" Ga aya. Masu cin dukiyar maraya, innama ya'kuluna fi butunihim me? Yanzu muka karanta? To, wannan kenan. To, baya ga wannan, su wa ke cin gado cikin maza? Mutum 10 ne. Aka ƙara biyar da ƙiyasi. Ar-Rahabi nan ma ya faɗa. Ya ce, "Wal warithu minar rijali ashara, asma'uhum ma'rufatun mushtahira, al-ibnu wa ibnu al-ibni mahma nazala, wal abu wal jaddu lahu." Har zuwa ƙarshe, masu cin gado cikin maza 10 ne. Al-ibnu ɗa, wa ibnu al-ibni ɗan ɗa, mahma nazala, duk yanda ya ƙasa. Ga misali, awwalu shine uba.
Yana da ɗan shi Sani. Sani na da ɗa Salisu. Salisu ɗan shi Rabi'u. Rabi'u wa? Khamisu. Khamisu Sadisu. Sadisu Sabi'u. Sabi'u Thaminu. Thaminu Tasi'u. Tasi'u. To ku tsaya wani. To tun da dai Awwalu ne uba. To malam kuma ya ce masu cin gado 10 ne cikin maza. Alibnu ɗa, wabnu libni ɗan ɗa, mahama nazala, duk yanda ya ƙasa. To shikenan sai Awwalu ya mutu. Waye mai cin gado? To ya riga ya mutu. Shi ma ya mutu. Shi ma ya mutu. Duk sun mutu kai. Ashiru ya rage. Sai Ashiru sai taso shu. Ya je gajiwa? Shi ne mahama nazala da yake nufi. Shi ne ma'anar magana ar-Rahabi. والوارث من الرجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا، har zuwa ƙarshe. Karanta Rahabiya, ka haddace Rahabiya. Gwari-gwari, filla-filla zai maka. Araftum? Saboda haka sai shi, ko da yake da wahala fa a samu irin wannan ko? Zai yiwu? Zai yiwu? A ce Awwalu ya rayu tun daga Sani har Tasi'u duk sun mutu? To ku bar shi kawai hypothesis misali da suke faɗa misali. An gane? Mu ɗauka haka ne misali. Tun da ya ce mahama nazala, duk yanda ɗaɗin ya yi ƙasa shi zai taso ya ci gado. To haka kuma idan ka koma kai reverse, kai akasinsa misali. Kamar yaya? Shi ma can sai aka ce ai Ashiru ne ya mutu. Duk sauran su abin nan, sai Awwalu ya sauko shi kuma ya gado. Da ƙarin wasu daga ciki. Haka su kuma ainihin mata masu cin gado. Cikinsu ya faɗe su. Akwai ‘ya, akwai mata da sauransu misali. Waɗannan su ne masu cin gado. Sannan gadon nan ya kasu gida biyu. Ana cin gado da rabo, shi ne farali kenan. Dan ya ce nasiban mafruḍa. Akwai mai cin gado ba da kaso ba, shi kawai da asibci ne, abin da ya rage. Shi ne Rahabi ya sake faɗa yake cewa, wa'lam bi anna al-irtha naw'ani huma, fardun wa ta'sibun ala ma qusima. Fal fardu fi nass al-kitab as-sitta, la farda fi al-irth siwaha al-batta. Nisfun wa rub'un thumma nisfu ar-rub'i. Wa thuluthu wa sudsu bi nass ash-shar'i, wa thuluthani wa huma at-tamamu, fahfaz fa kullu hafizin imam. Haka ya faɗa Imamun Rahabi. Ya ce ka sani rabon gado ya kasu gida biyu. Akwai wanda zai ci gado da farali. Farali kuma gida shida. Ko dai nisfi, za mu karanta walakum nisfu. Ko? Daga ayan da aran mai karanta, ai kun ji an ambaci nisfi, sudusi, sulusi, ko kuwa? To akwai nisfi, rabi. Waye mai cin rabi? Miji. Miji ta mutu ta bar naira 30, sai a bashi naira 15 kai tsaye in babu haihuwa. ‘Yar da ka haifa ka mutu ka batta, baka da kowa a duniya sai ita, in dai ta fuskar ‘ya'ya ne, sai a bata rabi. To ka sani akwai nisfi. Nisfun wa rubu'un. Kaso na biyu rubu'i, 1 over 4. Wa nisfin rubu'i, in ji Ar-Rahabi. Da rabin rubu'i. Nawa kenan? Na'am? Na'am? 1 over 8. Ko ba haka ba? Da rubu'i da tumuni wanne fi yawa? A rukunin a ce a raba kuɗi gida huɗu a baka, da a raba gida takwas a baka, wanne fi yawa? To shine, saboda nisfun wa rub'un wa nisfun rub'i. Sai ce wa thuluthu, sai kuma sulusi. Ko? Aha, sai me? Wa sudsu bi nassi shar'i, sulusi sulusi. Biyar kenan, sai ce wa thuluthani da two third. Wa huma tamamu, shida sun haɗu. Fahfaz, je ka haddace. Fa kullu hafizin imamu, mahaddaci shine liman. Haka ya faɗa. To kaga wannan ya baka gwari-gwari rabon gado. Sannan sai kuma asibci.
Asibci kowa ya kwashe rabon shi ya tsaya. Akwai inda za a wayi gari wanda yake da kusaci a rabon gado, ina jin muku wannan magana lokacin karatun Sunan Nasa'i, ya tashi fankan fayo ba shi da komai. Kwarai da gaske. To wannan a taƙaice muka ambata, matsala ce mai faɗin gaske. To bayan wannan yar muqaddima sai mu je ga fassara abin da ya samu na ita wannan aya. Allah ta'ala ya ce wa iyyakum. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Na gaya muku dalilin saukar aya ko? A dalilin wani sahabi ne? Ba shi da wa ya kawo masa ziyara? Sallallahu alaihi wasallam. Da kuma Sayyidina Jabir a wace kabila yake? Khazraj, unguwarsu gidan Banu Salima. An gane ko? Yawwa, a Madina. Ya manzo Allah ya san sai Allah ya saukar da aya. Yusikumullahu fi auladikum. Allahu akbar. Allah na karantar da ku. Shine yusikum. Allah na muku wasiya, yana karantar da ku ya za ku yi dangane da auladikum, ƴaƴanku. Shin barin tambaye ku, waladu yaro ake nufi ko mace? Yaro namiji ko? Yaro namiji. To ba daidai ba ne. In ka ce waladu a Arabiya, namiji ya shiga, mace ta shiga. Saboda daga wilada ne, haihuwa. In kana son ɗa namiji sai ka ce gulamun. Mace kuma sai ka ce bintun. Amma in ka ce waladu, both. Ah, to ya ce yusikumullahu fi aulad, sai ka ce yana wasiya game da 'ya'yanku maza, banda 'ya mace kenan ciki? La! Ko ku gane ba ne? Saboda haka ‘yan uwana almajirai malaman islamiyya, ku gane cewa waladu ba ana nufin yaro ba ne. To ya za mu ce? Amma haka muke ce waladu. Ko? To, waladun, waladani, auladu, yaro, yara, kaza kaza kaza. Bintun, bintani, banatu. Yana da daɗi, wato sai ka jera suna rangaji ana karatun misali. To amma technically ya kamata a gyara. In ka ce waladu, to mace ta shigo, namiji ma ya shigo. Bisa dalilin faɗin Allah yusikum Allah fi auladikum. Allah na muku wasiya game da ‘'ya'yanku. Kana nufin ba mata ciki kenan? To, tayyib. Allah na karantar da ku dangane da ainihin ‘'ya'yanku. An gane ko? Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Ɗa namiji a bashi ninki biyun rabon ‘ya mace. Kaif. Mutum ya mutu ya bar Hassan da Hussein. Misali, ina son ku yi rabon da kanku. Da ya mutu sai ya bar naira 60,000. Nawa za ka ba Husaina? 20,000? Hassan ka ba shi nawa? Me dalilin ku? To amma ai mutum biyu ne, ya aka yi zama uku? Hassan da Husaina ce da ku. Hassan ne da Husaina. Ta ina ya zama uku to? Saboda shi a matsayin biyu ne. Ko ba haka ba ne? Dan ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn. To sai masu da'awar yanci, ai musulunci ya ƙwari ya mace. Sai muka ce sai ka rasa imaninka. In ka dama kafiri to kafiri ne. Duk wani musulmin da ya yi wani gunaguni, wallahi sai ka zama arne kafiri, wallahi. Allahn da ya halitta bai fi kowa sanin halitta ba. Yanzu misali, Husaina da aka bata dubu nawa kuka ce? Hassan kuka ba shi nawa? Tsakaninmu da Allah, dangane da hidindimu na gida yana kan waye? Kuɗin makaranta, kuɗin NEPA, kuɗin reka, hospital bill, cefane, ina na Husaina? Ta sa, ta ɓoye adudu, ta yi zubin adashi da shi. To, misali, baya ga nan sannan magana aure da sauransu misali. Alaysa Allahu bi ahkamil? Amma sai a samu wasu wanda suke kusan ka ce jakuna ne. Suna biye ma arna. Kuma suna tsoro su dinga faɗi cikin musulmi don kar a gane kafircinsu. To munafakai kenan. Allah ya kiyashe mu da irin. Amin. Allahn da ya rabo, Allah shine ahkamul hakimin wa A'dalul adilin. Araftum? Allah na muku wasiya, yana karantar da ku dangane da ‘'ya'yanku, lizzakari dan wato ga ɗa namiji, mithlu hazz, za a ba shi rabon ‘'ya'ya mata biyu. Mun ji wannan. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Idan ‘'ya'yan da aka bari, an gane, sama da ‘'ya'ya biyu ne, to za a ba su kashi biyu cikin uku na abin da aka bari. Kaga sulusani ta zo kenan. Cikin abin da Arrahabi ya faɗa, mun fara samu sun fito fili. Yawwa. ‘Ya'ya wasu na cewa a'a, daga biyu. Amma nassin Qur'ani ya ce in biyu, in dai sama da biyu ne. Wasu ka ce ana nufin daga biyu saboda ita in dai ‘ya ɗaya ce ai rabi za a bata. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Araftum? Suna da two third, yani biyu cikin ukun abin da aka bari. Kenan idan uban ya mutu ya bar ‘ya'ya biyu fasa'idan ko sama da haka, ya bar naira 90,000, nawa za a ba su ‘ya'ya mata guda biyu? 90,000 na ce, 90,000, nawa za a ba su? Nawa ne kashi biyu cikin uku na 90,000 ya jama'a? 60,000, abin da za a ba su kenan. Inda ya ce guda ɗaya aka mutu aka bar naira 90,000, za a ba ta 45,000 ne, don shi ne rabi. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ce za a ba su wato thulutha ma tarak. Sai ce wa in kanat wahidatan, to kaga magana ta zo, falahan nisf. Idan ya ce guda ɗaya tallin tal aka mutu aka bari, za a ba ta rabin dukiya. Ubanta ya mutu ya bar naira miliyan 500. Masha Allah. Babu wata ɗaya sai wannan. Nawa za a bata? Za a bata miliyan 250. Allah ne yanka ya bata a wannan lokacin. Misali, to, kun ji kenan. Wali abawaihi, iyayensa biyu da ya mutu ya bari. In aka ce abawaihi, ai ba ce wali ummaihi ba ko li ummawaihi. Saboda an rinjayar da janibin uba ne. Ko? Bahaushe yakan ce ubanni na biyu? Bahaushe kan faɗa? Amma yakan ce iyaye yake cewa, Hausawiyatan. Amma yakan ce uwanni? La. Amma wasu kan ce ubanni na. Yana nufin biyun. Kila yana nufin samfurin Qur'ani. Allah ce wali abawaihi. Nan an rinjayar da ɓangaren uba ne ai. To ga iyayensa biyu, uwa da uba, likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Kun ji kenan? Sudus. Uwa da uba za a ba su ɗaya cikin shida na abin da ya mutu ya bari in dai akwai ‘ya'ya. Mutumin nan da ya mutu ya bar ‘ya'ya, ya bar uwa da uba, yana da naira 6. Uwa da uba kowa za a ba shi 1 over 6. Ku gane ba ko? Dalili, saboda akwai alfar'ul warith. Wannan malamai suna kiransa mai hujubun naqal, shamakin wato cirewa. A cire mutum daga rabo zuwa rabo, ko kuma hujubul isqat, shamakin sarayarwa. Ina fata an gane ko? Fa in lam yakul lahu waladun. To amma idan mamacin nan ba shi da ainihin ɗa fa, nan da ya ce waladun ba sai ɗa namiji ba, har ma ya mace. Ya mutu ya bar ɗa, ko ya mutu ya bar ‘ya, ko? Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu, sannan kuma uwa da uba suka gaje shi. To me za a ba uwa? Fali ummihi thuluth, uwa sai a bata ɗaya cikin uku. Ku gane bambanci. Lokacin da ya mutu ya bar ‘ya'ya, to da uwa da uba suna layi ɗaya. Sudusi, sudusi, ɗaya cikin shida. Amma ya mutu kwata-kwata ba shi da ainihin ɗa, ya mutu ba shi da ɗa, auren fari ne, amma uwa da uba na raye. To tunda ba shi da ɗa, uwa sai a ba ta ɗaya cikin uku na dukiyar. Miliyan 30, a ba ta miliyan 10. Idan babu kowa a duniya, uba sai kwashe miliyan 20. Shi ne asibci kenan. Araftum? Tayyib. To kaga nan sai Allah ta'ala sai shiru a nan, jalla jalaluhu. Bai ce wato uba yana da kaza ba. Saboda ainihin ana maganan ainihin masu farilla ne ai.
Ba maganar asibci ba ake. Tayyib, fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus. Yana da ƴan uwa, eh to mun ji ba shi da ainihin ɗa, amma yana da ƴan uwa. To ƴan uwa za su hana uwa cin ɗaya cikin uku, su kai ta zuwa ga sudusi, ɗaya cikin shida. Wannan za a yi ne min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya. Madalla, an ce bayan mutuwa akwai abu kamar guda huɗu. Farko za a fitar da kuɗin tonon kabari, Allahu akbar, inda sai an biya, da kuɗin lilkafani, wasiya da yi, sai an fidda kuɗin bashi. Waɗannan a tabbatar an tsatsefe an fitar da su. Idan ko mai tono ya ce, a ni na yi wallahi fi sabilillah, ko wani cikin masu kuɗi ya ce, a na ɗauki nauyin duk kabari da aka tona a zan biya, ku bar kuɗin kar ku taɓa magada. Kai, da ya kyauta. Ko kuma ya zamanto wuri ana da lilkafani, masha Allah, aka ce duk wanda lokacin sa yayi, to kar a taɓa dukiyar mamaci, a zo a karɓi lilkafani a wurina. To kaga kuɗin magada shi ma yana nan salin alin kenan. Amma wasiya ba mai turawa, sai an sauke wasiya da ya bari, will da ya bari, kuma kar ya wuce ɗaya cikin nawa, ko kuma da ko kuma bashi. To ana bin sa bashin kaza kamar da muka faɗa. Shi ma nan inda zai ce kai wallahi na yafe, da ya kyauta. Ko a samu wani mai mutumin kirki, philanthropist, ce to shikenan, wannan bashin na ɗauke masa. Araftum? To wannan duk za a yi bayan wasiya wanda yusi biha, da shi ya wasiya, audainin ko bashi. Allah ya ce aba'ukum, kaga iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a min Allah. Ba ku san waɗanne ne cikin suka fi kusa da ku wajen kawo muku amfani ba. Wannan farida ne, wato yankakken rabo ne, ba asibci ba ne, kuma daga Allah ne. To inda daga Allah ne, wa'i sai ce a bai adalci ba? Sai in kafiri ne ko munafiki, an gane ko? Saboda duk hukuncin Allah shi ke da kayan shi, shi ya halittan shi. Inna Allah kana aliman hakima. Ya tabbata Allah mai ilimi ne jalla jalalu, kuma hakima, gwani ne, baya yanke hukunci face akwai hikima ciki, ko ka sani ko baka sani ba, ko na sani ko ban sani ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.